Bayan tsawatarwa na tsawon makonni, kwamitin da gwamnatin tarayya ta kafa domin nazari mafi ƙarancin albashi zai koma zamansa ne a wato a yau Laraba 15 ga watan Mayun da muke ciki. A wata majiya da ke da alaƙa da ayyukan kwamitin da ta tabbatar da batun komawa aikin kwamitin shaidawa wakilinmu wato ta kafar yaɗa labarai da ke babban birnin tarayya Abuja game da dawowar kwamitin a yau. Kwamitin, wanda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙaddamar a ranar 30 ga watan Janairu na wannan shekarar da muke ciki a madadin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, mai ɗauke da mambobi 37 da aka ɗora wa alhakin nazari tare da fitar da matsaya kan mafi ƙarancin albashi da za a biya a ƙasar nan. Samar da kwamitin ya biyo bayan matsaya da kuma yi wa gamayyar ƙungiyar ƙwadago da suka gabatar da gwamnatin tarayya kan mafi ƙarancin albashi na naira 615,000, wanda aka sanya wa hannu a ranar Juma'a 31 ga watan Mayu a matsayin wa'adi na ƙarshe. Tun a ranar 18 ga watan Afrilu ne na wannan shekarar wa'adin farko na ƙungiyar ƙwadago ya ƙare, na wannan kuma ya sake bayar da sabon wa'adi zuwa 31 ga watan Mayu da muke ciki. Kwamitin, wanda ƙarƙashin jagorancin tsohon ma'aikacin ma'aikata na tarayya Goni Aji da wakilin daga ɓangarori daban-daban suka haɗar da wakilan gwamnatin tarayya da na jihohi da kuma kamfanin masu zuba jari da masu zaman kansu da wakilan ƙungiyoyin ƙwadago, tuni dai suka gudanar da zaman wanda tuni suka gudanar da zaman a jihar Legas da jihar Kano da Enugu da kuma Akwa Ibom, sai jihar Adamawa da kuma babban birnin tarayya Abuja. Cikin zaman da kwamitin ya gudanar na shiyoyin ƙasar nan, an samu mabambanta ra'ayi kan mafi ƙarancin albashi da suke wato inda kudu maso yamma suka zaɓi naira 794,000, sai shiyar arewa ta tsakiya suka zaɓi naira 709,000, yayin da kudu maso kudancin ƙasar nan suka tsaya akan naira 850,000. Sauran shiyoyin da suka bayyana ra'ayoyinsu akan mafi ƙarancin albashi sun haɗa da shiyar arewa maso yamma da suka zaɓi naira 485,000, sai kuma shiyar da ta nemi naira 540,000. Tun bayan ƙaddamar da kwamitin ne dai mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya buƙaci kwamitin da ya gaggauta kammala gudanar da aikin nasu tare da miƙa rahoton nasu, wanda hakan zai baiwa gwamnatin sanin abin da za ta yi game da batun mafi ƙarancin albashi a faɗin ƙasar nan.